وصل إذا توسط بينهما يكون فيهما كأن بيهما توافقا إن شاء وفابرا في لفظ أو معنى بجامع يرى. وسل.
Na'am. Na'am, kana ji ko?
وسل.
Haka na ka sada tsakanin jumla, wannan jumla ta farko da jumla ta biyu, a sada su da wawi ko da wani harafin adabi.
إذا توسط بينهما يكون
Ya kunu fihi ma in da aka samu tawasudi tsakanin baina kamalin ittisali da kamalin inqidai, an samu tawasudi, wannan tawasudin, to sai a sada jumla guda biyu.
كأن تلفيهما.
Ina misalin inda aka ce an samu tawasudi ɗin nan, shine kamar ka same su sun dace dukkan duk sha'iya ne lafzan wa ma'anan.
توافقا إنشاء أو فهبرا
Ko kuma habariya ce lafzan wa ma'anan.
في لفظ
Wa ma'anan yana nan a sharhi.
أو معنى
Ko kuma a'a, ma'ana ne kadai suka dace amma lafazi kuwa daban-daban.
بجامع يرى.
Amma kuma akwai jami tsakanin wannan jumla ta farko da wannan ta biyu. To gashi na za mu ga maka bani shahidi.
الحال السادس.
Hali na shida.
الوصل.
Sada jumla da jumla.
لتوسط الجملتين.
Saboda jumla ta zama matsakaiciya ce tsakanin kamalin ittisali da kamalin inqida'i wanda muka faɗa a baya ɗin nan.
بين كمال الاتصال وكمال بأن تتفق الجملتان.
Wanne ne su ne wai ake sadawa? Yace jumla ta guda biyu su gamu.
في الخبرية أو الإنشائية.
Duk labariyai ne. Ko duk insha'iyai ne.
لفظا ومعنى.
Lafazin su Da ma'anar duk su zama labari ne lafzan wa ma'ana, ko insha'iyai ne lafzan wa ma'ana.
أو معنى فقط.
Ko a'a, a lafazin ne habaru amma ma'anar insha'i, ko kuma lafazin insha'i ne amma ma'anar sa labari, duk za mu zo da su.
وتحت ذلك
To ƙarƙashin wannan kalma, wannan bayanin da muka faɗa, Nau'i takwas ne za mu karanta.
ثمانية أقسام. أن تكون خبريتين لفظا.
Duk lafarin, duk jimlolin da ta farko da duk zama habariye ne lafzan wa ma'anan, ɗaya kenan.
إنشائيتين كذلك.
Ko kuma duk su zama insha'iyye ne lafzan wa ma'anan, bi kenan.
إنشائيتين معنى.
Ko kuma insha'iyye ne a ma'ana, amma wal awwal, ta farko, habarun lafzan, ta farkon labari ne a lafazi, uku kenan.
إنشائيتين معنى.
Ko kuma insha'iyye ne a ma'ana, amma ta farkon kuma Ba insha'iyya ce, amma a ita kacin sanan insha'iyya ce, kaga huɗu kenan.
والأول إنشاء. خبريتين معنى.
Ko kuma su zama duk habariye ne a ma'anarsu, sai dai wal awwal, ita ta farkon, insha'un, ita kuma insha'i ce, biyar kenan.
خبريتين.
Ko kuma duk su habariye ne a ma'ana, amma ta farkon kuma labari ce, ta biyun kuma insha'i ce, shida kenan.
والأول خبر. وإنشائيتين معنى.
Ko kuma insha'iye ne a ma'ana,
وهما خبران.
amma da ta farkon da ta duk habari ne, labari ne a lafazi, banda ma'ana.
خبريتين معنى.
A shi kenan, bakwai kenan. Ga na takwan nan. Ko kuma su habariye ta yi ma'anan, habariye ne a ma'anarsu,
إنشائيتين لفظا.
Amma insha'iye ne a lafazi, shi ne ta guda takwas ɗin kenan. Wannan su ne abin da za mu karanta. Lafazi sama suna da waɗannan. Gashi nan, ina na farko?
ولا بد
To ba maka tsakanin jimla ta farko da jimla ta biyu
من تحقيق جامع بينهما.
Sai an samu jami'i tsakanin wannan kalma jimla da wannan jimla, a samu jami'i tsakanin su.
على ما سيأتي مثال.
Abinda misalin za mu gaya maka nan gaba.
إن الأبرار
Gashi da misali, sai Allah ya ce innal abrara lafi na'imin. To wannan illal abrara, jimlar farko, lafazin duk waɗannan habariyai ne, lafazin labari ne, ma'anan ma labari ce, dan labari ake bayarwa. Lafazin ya zo da labari kuma ma'anan ma labari ce ake bayarwa. To shine habariyai ne kenan, ma'anan wa lafzan wa ma'anan, cewa mutanen kirki suna cikin ni'ima, alfajirai kuma suna cikin azaba. To aka ce to me jami'i tsakanin wannan? Aka ce kishiyanta. Ai akwai jami'i na kishiya, akwai shi, muna izinin sa ko? Domin wannan mutanen kirki, wannan mutanen banza, ai akwai jami'i na kishiyanta. To shine hada su, shi sa aka hada hun. Ai an sa wawi inna labara wa inna fujara kuma ai akwai wawi ko? To dalilin sa aka ke saboda akwai jami'i na kishiyanta.
من القسم الأول.
Shine rabon farko ko? Duk habariye ne lafzan wa ma'ana.
والجامع التبادل.
Jami'i shine kishiyanta juna.
كلوا واشربوا ولا تسرفوا من الثاني.
Allah ya ce ku ci, ku sha, kar ai banna. To shi kuma wannan insha'iye ne, domin ci akai a ci a sha kuma kar ai banna. Ai duk lafazin saboda shi kuma ai kaga duk horo ake ci akai ai ko kaga insha'i ne ga baki ɗin su kenan. Ma lafazin insha'i, ma'anan ma insha'i, shine insha'i ta ne lafzan wa ma'ana. To me kuma jami'i? Aka ci jami'in ittihadul musnad ilayhi. Shi musnad ilayhi wanda ake magana da shi din, ai mutum ɗaya ne, shi aka ce ci, shi aka ce isha, kuma su aka ce kasi banna. Ai su ne duk musnad ilayhi ne guda ɗaya ko? Sannan kuma akwai Ɗayantar kuma ya yake da suna, wato musnadin shine amri. Kowanne tsakanin akwai wato akwai kamanta tsakanin kaci kasha, ai akwai kamanta na haya wanda zuciya za ta kamanta maka abu ne iri ɗaya. An ci ka ci, an ci ka sha, an ci ka kai banna. To wannan shi ma shine, shi ma wannan jami'i ne tsakaninsu.
لا تعبدون إلا الله.
To kuma shi kuma ai kar ku bauta kowa. Kaga wannan labari ne, sai aka ce illallah, sai aka ce wabil walidaini ihsana. Wannan kaga a jimla farko labari ne, amma lafazan ne labari, amma ma'anarsa insha'i ne. Domin kar ku bauta, kar ku yi ne, amma labarin la ta'buduna, ba ku bauta ku illallah ko kamar labari yake, amma ma'anarsa ne kar a yi. Kaga lafazin labari, ma'anarsa insha'i. Wa bil walidaini ihsana, shi kuma ihsana ɗin ku kyauta iyaye, shi kuma ma'anarsa insha'i ne, ku kyauta iyaye idan an ce wa ahsinu ne. An gane ko? To in haka ne kaga ya zama jimla farko lafazin ta labari, ma'anarta insha'i. Ta biyu ta zama lafazin ta insha'i, ma'anarta ba insha'i. In an ce wa ahsinu kenan. In kuma an ce a wa bil walidaini ihsana wa tusinuna ne, ma'anarsa aka kaddara wa tusinuna, to sai a ce to shikenan, shi ma jimlar ta farko ta zama lafazin ta labari, ma'anarta insha'i. Ta biyu ma ta zama lafazin ta labari, ma'anarta insha'i. Dan wa tusinuna shi ma ma'anarsa wa ahsinu ne. Duk kowanne sai shiga cikin nan. In an kaddara wa ahsinu a farko ya zama na uku, in ya zama kuma an ce wa tusinuna ya zama na bakwai. A cikin wannan lissafin da muka yi shine misali na bakwai. Gashi nan.
لا تعبدوا.
Yace la ta'budu.
وأحسنوا.
To ka gani, kar ku yi aji ku ahsinu kenan. In an ce wa bil walidaini ihsana.
من الثالث.
Ya zama nau'i na uku kenan. Ka gani, lafazin labari ma'anarsa insha'i na farko, na biyu kuma ta zama insha'i ne ma'anarsa.
أو يقدر.
Ko kuma a kaddar wa tusinuna.
وتحسنون.
In an ce wa tusinuna ne, shi ma ma'anarsa wa ahsinuna din ma.
بمعنى أحسنوا.
Shi ma ma'ana ahsinuna din, ko da an kama lari'in ba.
فيكون من السابع.
Sai zama ya zama nau'i na bakwai kenan.
وهو يكون باعتبار المسند إليهما والمسندين فقط.
To shi jami'in nan, shi jami'i yana zamowa ilaihima, ana izinar musnadi ilaihima a jimla ta farko da jimla ta biyu, ana izinar musnadi ilaihima su tukuna, shine dalilin da ake jami'in tsakanin su, ana izinar su gashi nan.
وهو يكون باعتبار المسند والمسندين.
Ko kuma ana izinar musnadin a jimla ta farko da jimla ta biyu banda jami, banda musnadi ilaihi.
فقط.
In ana izinar musnadi ilaihi ba ruwanmu da musnadu, in ana izinar musnadu ba ruwanmu da musnadi ilaihi. To ai zama ana izinar su, to shine sharadin hada, shine jami'in da zai shiga tsakani.
الجامع.
Gashi nan jami'in.
بين الجملتين.
Tsakanin jimlar nan guda biyu.
يجب أن يكون باعتبار المسند إليهما.
Yana wajaba ya zama musnadi Ana izinar musnadi ilaihi ma.
والمسندين.
Ana izina ko musnadaini kuma tsakanin jumla ta farko da jumla ta biyu.
جميعا.
Duk baki ɗaya.
أي المسند إليه
Ai shine musnadi ilaihi a jumla ta farko.
والمسند إليه في الثانية.
Da musnadi ilaihi a cikin jumla ta biyu.
وكذلك المسند
Haka na musnad a cikin jumla ta farko.
والمسند في الثانية.
Da musnad a cikin jumla ta biyu, sai ana izinin su. Ina misali?
نحو يشعر زيد ويكتب.
Kamar za a ce yush'ir zaidu, zaidu yana waƙa, wa yaktubu zaidu. Tsakanin waƙa da rubutu ba alaka?
للمناسبة.
Ai akwai munasaba tsakanin yin rubutu da yin waƙa. To wannan shine izinin da ake izina kenan. Kaga tsakanin musnadi ilaihi na wannan da musnadi ana izinin su domin sun zama suna da alaka da waƙa da rubutu.
بين الشعر والكتابة
Tsakanin waƙa da rubutu, shi ma wannan akwai munasaba.
ويؤدي.
Ko a ce zai yudi zaidun wayam na'u.
ويمنع.
Wayam na'u, a ce wannan yana bayarwa, wannan yana hana. Tsakanin bayarwa da hana akwai munasaba kishiyanta.
لتبادل الإيداء.
Saboda kishiyanta bayarwa da mani kishiyoyin juna ne.
والمنع. وزيد شاعر.
Wa amrun katibun, ko a ce zaidun sha'irun wa amrun katibun, ko zaidun dawilun wa amrun kasirun, shi ma duk wannan akwai munasaba.
لمناسبة بينهما.
To shi kuma wannan munasaba tsakanin zaidu da amru ne.
من أخوة.
Yan uwantaka ne su zaidu, tsakanin zaidu da amru yan uwa ne, ko abokai ne.
أو عداوة.
Ko kuma a abokan rigima ne.
أو نحو ذلك.
Shi ma akwai lidiya ko makamancin wannan. To in akwai shi ma sai a yi adabin.
نعم. من الملابسة.
Daga abin da yake na cuɗanya.
بخلاف ما إذا لم تكن كذلك.
To sabanin ku idan ba wannan alaka to ba za a yi adabin ba.
وإن اتحد المسندان.
To idan ko da musanadan ya sun zama sun ɗayanta ba za a yi ba. Ina misali?
نحو زيد كاتب.
Kamar ka ce A ce zaidun katibun.
وعمرو شاعر.
Wa amru sha'irun.
حيث لا مناسبة.
In dai ba wata munasaba tsakanin zaidu da amru In a cikin fuskar da muka faɗa guda uku nan, ba ta abokantaka, ba ta yanwantaka, ba ta gaba, to ba za a yi adafin ba.
بين زيد وعمرو بوجه.
Ai tsalle ne, tsallakewa yi, rubuta shi ake yi. Na ce tsallake muku yayi, babu shi.
نحو ونحو
Wa da kuma da kuma kamar a ci gashi ne, shine yanzu Allah na ku za ku gani.
خفي ضيق.
Ka ce huffi na yana da kunci.
Wa hatimi.
Wasi'un, shi kuma gyara ne shi ma. Zobe na yana da yalwa. To shi ma wannan ba za a yi adafi ba, saboda ba wata alaka tsakanin huffi da zobe. Ko da ke akwai hulɗa, akwai munasaba lidiya tsakanin kunci da yalwa. Ai akwai munasaba lidiya ko? To amma ai ba munasaba tsakanin zobe da huffi. To shi za wannan tunda ba wannan munasaba ba za a yi adafin ba.
Aw kanat.
Ko ta kashe.
Wala munasabata.
Sai dai ba munasaba kuma.
Na zaidun sha'irun wa amrun dawilun.
A ce tsakanin Zaidu, a ce yan wane ma, amma sai aka zama a cikin munasaba ne ba munasaba tsakanin a ce Zaidu dogo wa Amru kuma A ce Zaidu kai mawaki ne, kuma a ce Amru dawi dogo ne.
sha'irun.
To ai ba munasaba tsakanin dogo da tsawo, ai tsakanin waƙa da tsawon mutum. Ai ba abin nan da kamar an ce wannan gajere wannan dogo, sai a ce akwai munasaba lidiya ko wannan mawaki wannan marubuci, amma wannan mawaki wannan kuma dogo, ai ba munasaba. To tunda ba munasaba za a adabi ba. Duk da muka ce ba munasaba fa ba zancen adabi.
Wa in kana baina zaidin wa amrin munasaba.
Ko tsakanin Zaidu da Amru akwai yan wantaka, abokai ne ko yan uwa ne ko abokan gaba ne, duk da wannan munasaba, tunda dai tsakanin Zaidu, tsakanin tsawo da waƙa ba munasaba, to ba za a yi adabin ba.
Li adami tanasubu shi'iri.
Saboda rashin dacewa waƙa da tsawon mutum, ba munasaba tsakanin su, na haka ba za ka yi adabi ba.
wa dulil qamati.
Allah saka.
Wa minhu aqliyun bi an yakuna fi tasawwur.
Wannan za a min wa akali wanda ya yi.
Allah saka.
Da yan wani kamar da aka faɗa, halifa ya yi uzuri, akwai gabatar da halifa na gidan shugaban sani kafin ga Malam Hassan da aka ce aka sa za a gabatar da shi a gidan. To halifa shi a uzuri, shi ya tafi can ne. Kuma kamar yadda muka sani cewa da insha Allah za mu rufe karatu sai bayan azumi insha Allah. Muna fatan Allah ya masa mu shiga cikin azumin lafiya lafiya. Kamar yadda a bare dai kun ga yanzu ana cikin halin wani musiba, gashi Allah ya yi. To Allah ma wannan dan abin da ya ragu din shi ma Allah ya ɗauke mana shi. Allah ya yi mana. Allah ya sa dukkan abin da wannan azumi za yi zama cewa muna da shi, Allah zai gafarta mana daga cikinsa cikin sauƙi da yalwa da buɗi. Allah ya buɗa mana, domin wannan matsi da ake ciki ba shakka akwai damuwa a cikin sa ƙwarai da gaske. Allah ka yalwata mana. Fatiha da salatul Fatiha. Maka da aka saba da dama ana karatu kan Ashafa da tafsiri wanda ake yi a nan Ashafa da kuma tafsiri da ake a Galadanci. Wannan insha Allah tun da bana ba wannan matsayi za a ci gaba da yi insha Allah. Allah ya ba mu nasara. Fatiha da salatul Fatiha. Wal hatimi ma sabaqna. Alam nashrah. Falaki da Nasi. Ila ina mishi. To wani mara lafiya da yake, Allah ya karanta Fatiha salatu, Allah ya bashi lafiya. Duk sauran marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya kara mana. Fatiha salatul Fatiha.
Amin. Amin.
Amin. Rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alhamdulillah.
Alhamdulillah.